Ga nan na zuba.
A nan muna garin El Kokiya da ke ƙaramar hukumar Jiratawa, gidan Hasiya mai burkutu. A Nijar, duk da shan barasa ya ja baya a birane, a karkara har yanzu giyar burkutu ko ƴaƙƙo suna daga cikin nau'in barasa da ake liskewa da ita. Hasiya Isuhu mai shekaru 46, yau shekaru 15 tana dafa burkutu tana siyarwa a kasuwannin Tsibiri Bamo da kuma kasuwar El Koshe.
Farkon burkutu tsaba ce ake iba a zuba cikin ruwa. Ina in ta yi sai a tsame ta, da an tsame ta shi kenan sai a barta ta tsane. In ta tsane sai a samu ledodi masu kyau, sai a je a zuba. In aka zuba ta sai a motse, a motse, a balbaza ta, a balbaza ta. Aka balbaza ta sai a kawo annan ledodi sai a ruhe. Sai ta kwana 2, sai ran na uku sai a je a kwashe ta, sai a samu tamfal mai kyau, sai a je a baza ta bushe. In ta bushe kenan, wannan bushewa da ta, sai a ɗebi kwatancin tiya, sai a je a nuku, sai a zo a aza tukunya. In aka aza tukunya yanin, sai a ɗebi garin yanin, sai a zo a zuba shi ga tukunya, sai ta taso ƙauye wanda in ta yi ana dahuwa, in marice sai a ɗauko shi sai a zuba. Ga ne kuma ga tulu, ba a ɗauki tulun.
Gidan Hasiya na tara baƙi da 'yan gari mashaya burkutu da ke zuwa shanta. Umar Mati, wani lattijo mai shekaru 66, tun daga garin Turumbudi yake zuwa gidan Hasiya shan burkutu, kuma yana shan tiya uku ta dala 60 zama guda.
Sai haka nake shan burkutu. Ko ba gaskiya ba?
In kun sha ta kuke ji?
A cikin cikin mu lahiya lau. Wajen lahiya lau. Amma tada sai mu ji kama na girgiza, yana girgiza, yana girgiza. Duk ta giya. Amma yanzu muka sha giya, majin lahiya lau cikin cikin. Yana tana taya daidai, tana taya daidai.
Shi ma wani lattijo Yahaya mai shekaru 70, yau shekaru 30 kenan yana shan burkutu.
Waga. Yanzu ni nan ne in na zo gidan giya da na samu wanga kwanan na shanye, sai in zamna in huta. Kuma aka jima in samu wani in shanye.
Salihu ɗan gidan mai agwada ya yi mankas da burkutu, ya bayyana yadda yake amfani da burkutu da shi da zuriyar shi.
Maganan giya, ina shan giya. Ko gobe in na zo an da wurin sauka sai na. In na zo da ta in ba da kuɗi na ta bani tiya biyu, tiya uku in sha. In ba zuri'a ta wanda nake tare su.
Ko baya ga sai da burkutu da take yi a kasuwanni, wasu masu bukukuwa a karkara na odar burkutun Hasiya domin liskewa da 'yan uwansu ranar biki. Bincike da masana kimiyya suka yi sun tabbatar da cewa shan barasa dai yana haddasa malatoci ga jikin bil'adama. To sai dai ita burkutu kawo yanzu babu wani binciken kimiyya da ya tabbatar da hakan. Kuma ana yin ta hatsi, ana yin ta dawa, sannan ana ɗaukar tsawon kwanaki 3 wajen ƙarasa dahuwar burkutu.